Kar ka sa mana kan wannan baya da kai, sai an sa shi a ciki.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما يستحب أن يفطر عليه. Babin da yake magana akan abin da yafi kamata mutum yayi buɗe baki da shi idan lokacin shan ruwa yayi. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana buɗe baki kafin yayi sallar magriba, yana cin dabino danye, danyen dabino, rutab. Fa in lam takun rutabatun, idan ba sami rutab din ba, fatumairatun, sai sami yan dabine ko da busassu din ne sai ci. Fa in lam yakun tumairatun, idan ba sami waɗannan busassun dabino ba, hasa hasawatin min ma'i, sai dan kamfaci ruwa ya kurba, ya dan kurbi ruwa, kurba ɗaya ko kurba biyu. Hadha hadithun hasanun gharib. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شريك وسفيان بن عيينة عن عاصم الأحول عن حفصة بنت سيرين عن الرباب عن عمها سلمان بن عامر الضبي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، الله صلى الله عليه وسلم ياتي: من وجد التمر فليفطر عليه. Wanda ya samu dabino sai buɗe baki da shi. Wa man lam yajid at-tamra, wanda bai samu dabino ba kuma, falyuftir ala al-ma, to sai buɗe baki da ruwa. Fa innal ma'a tahurun, mai ruwa abu ne mai tsarki, mai tsarkakewa. Bana zai tsarkake mutum a tsaye ibada, zai tsarkake kuma mashigar abincin ma da yake jikin mutum da cikinsa da hanjinsa. قال أبو عيسى: هذا حديث صحيح. والرباب هي أم الراعي بنت سليم. Idan an fi son mutum ya zama ya yi amfani da dabino, kamar yadda a baya muka ga amfanin dabino a jiki, cewa yana ɗauke da dukkanin sinadarai da jikin mutum yake buƙata. Shine ɗan itaciyar da mutum zai iya rayuwa a kansa shi kadai ba tare da ya cutar da shi. Babu niyyati sawmi min al-layl, babin da yake magana akan cewa mutum ya kulla niyyar azumi kafin alfijir, tun da dare kafin alfijir. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا ابن أبي مريم قال أخبرنا يحيى بن أيوب عن عبد الله بن أبي بكر وحول السند. وقال أخبرنا أبو سعد أحمد بن أحمد بن محمد بن العباس الحميدي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب قال حدثنا بار بن النصر بن سابق الخولاني قال قرئ على عبد الله بن وهب قال حدثك يحيى بن أيوب وغيره عن عبد الله بن أبي بكر عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من لم يجمع قبل الفجر فلا صيام له. Da wanda bai kulla niyyar yin azumi kafin ketowa alfajir ba, to wannan azumin sa ba zai yiwu ba. Qala ibn Wahab, ibn Wahab ya ce, wa qala Layth ibn Sa'ad mithla dhalika, ce Layth ma ya faɗi wannan magana. Qala Abu Isa: hadithu Hafsa la na'rifuhu marfu'an illa min hadha alwajh. Hadisin nan Nana na Hafsa duk ta inda ya zo yana zuwa ne mursalan, ta nan ne kawai muka same shi inda ya zama an ce qala nabi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma duk sauran ba a kaiwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ruwiya an Nafi' an Ibn Umar qawluhu, an rawaito shi daga ta hanyar Nafi' da wato an daga Abdullahi dan Umar maulansa. Qala al-Hakim Abu Abdullah al-Hafiz: قد احتج البخاري في الجامع بيحيى بن أيوب الأنصاري المصري في مواضع. Yahya bin al-Ansar al-Misri ya kafa hujja da shi akan haka. Wani akwai mazahibin da suke ganin haka har da Malikiya suna ganin cewa dole mutum kafin ya azumi ya zama ya kullau niyya azumin ya faro ta tun daga dare, ba zai ya fara azumi bayan gari ya waye ba. Misali, ba zai yi a ce an tashi da safe a ce ai jiya an ga wata, ya ce to shikenan daman ban ci komai ba. وهذا حديث صحيح على شرطه. وروى معمر وسفيان هذا الحديث موقوفا على حفصة، وعبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم ثقة، وقد رفعه، والزيادات عن الثقة مقبولة. Saboda ziyadat thiqa ne za a yi karɓi wannan cewa hadisin dai ya kai marfu'i. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce: اتفق أهل العلم على أن الصوم المفروض إذا كان قضاء أو كفارة أو نذرا مطلقا. Yace malamai sun ƙari junansu ilimi akan cewa idan azumi ya zama na farilla ne, anna sawm al-mafrud, azumin farilla, idza kana qada'an, idan za a rama shi, aw kaffaratan, ko kuma na kaffara, aw nazaran, ko kuma idan ya zama mutum da ya alkawari yayi bakance a kansa, mutlaqan, nazaran mutlaq, bai haddade shi da wata rana ko wani lokaci na azumi ba, kawai ce zai yi azumi, annahu la yasihhu illa bi an yanwi lahu qabla tulu'il fajr. Cewa waɗannan azumin farilla, azumin kafara, azumin bakance, mutum ba zai fara su ya fare su da rana tsaka ba, dole sai ya ɗauko niyyan su tun daga dare kafin hudowa alfijir. Amma ada'u sawmi shahri Ramadan wan nadhru al-mu'ayyan faqtalafu fi. Amma ramuwan azumin Ramadan ko kuma yin bakancen da aka ayyana lokaci, wannan malamai sun yi saɓani akan wannan. Faqtalafu fihi, fa dhaba aktharuhum ila anna tabyita an-niyya fihi shartun. Wanda wannan wancan sun yi ittifaki cewa in dai azumin da yake na farilla ne, ko ramako ko kafara ko nadhr, dole sai an faro niyyarsa kafin dare, saboda wannan hadisin. Mana sun karɓi hadisin na Hafsa kenan, duk da cewa yawancin hanyoyin da ya zo hanyoyi ne mawqufa ala Hafsa, bata ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To amma suna ganin cewa wannan mas'ala ce da Nana Hafsa ba za ta iya yanke hukunci ko ta yi ijtihadi ta bari wannan magana. Wannan yasa sai malamai suka yi ittifaki akan wancan. Amma suna ganin idan ya zama azumin ba na waɗancan da aka lissafa ba ne, kamar ce azumin ramako ne ko kuma azumin bakance ne, to wannan sun ƙaru junan su ilimi. Sai wasu suka tafi akan cewa ta anna da yawan su sun tafi anna tabyitan niyya fihi shartun, mutum ya kwana akan niyya sharadi ne, wanda kafin alfijir ya keto ya zama na yayi niyya, li'annahu sawmun mafrudun kal qada'i wan nadhr al mutlaq. Ya shi ma ramuwan wajibi ne akan sa, shi ma wanda ya bakance din wajibi ne akan sa.
Wa huwa qawlu Umar bin Khattab wa Abdullah bin Umar, wa bihi qala ash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wa hukiya an Ishaq annahu qala: idha nawa awwala laylatin min shahri Ramadan sawma jami'a ash-shahr ajza'ahu. In mutun yayi niyya yau an ce an ga watan Ramadan, shikenan na a zuciyarsa ya kudurce niyyan yin azumin watan Ramadan gaba ɗaya, to shikenan ba sai ya jaddada niyya kullum kullum ba. Wa zahirul hadisi yadullu ala ma qala al-amma, amma abin da yake zahirin hadisi ya fi nuna cewa abin da sauran malamai suka faɗa. Li'anna sawma kulli yawmin ibada munfarida. Don su suna kalli azumin kowace rana azumi ne na rana daban. Fa yaqtadi niyatan ala hida. To wannan yana ya fi kamata a ce an masa niyyansa shi shi kadai. To wannan masalan da malamai suke tattauna, ko a ce kullum sai mutum yayi niyya ko ba sai yayi niyya ba. Masalan tana komawa kan cewa me niyya azumi. Niyya azumi shine idan aka ce yanzu yau an ga watan Ramadan, to kai musulmi da kake zaune a gida, ba mara lafiya ba, ba wanda likita ya hana azumi ba, ba matafiyi ba, me a cikin zuciyarka? Me za ka yi gobe? Shikenan kana kayi niyya ke. Ba za ka zauna ka ta karkare ba ne ka ce ni nawaitu sawma shahari ramadana fardan. Wannan bid'a ne ba. Wannan bid'a ne. Ba za ka abin nan. Abin da yake cikin zuciyanka shine gobe za ka yi azumi. Shikenan. Kuma wannan za ka yi azumin Ramadan gaba ɗaya. Sai dai wani abu ya zo ya keta ko shikenan. Goben ma ko baka ma yi niyan ka ce jumlatan kai ba, gobe ma in aka yi aka sha ruwa, gobe kuma me kake? To alhamdulillah yau an kai na yau. Me a zuciyarka kuma gobe za a ɗauki na gobe kuma. Shikenan. Saboda haka ba matsala bace ta wahala cewa to kaza, to ko azumin da muka yi ba niyya ko da niyya. A'a, matsayinka na musulmi da niyyanka. Ka yi niyya. Wannan abin da yake cikin azaman da take cikin zuciyarka na cewa za ka yi azumi gobe shine niyya kawai. Wa dhahaba ashabur ra'i ila anna ada Ramadan wan nadhar al muayyan yajuzu bi niyyatin min an-nahari qabla az-zawal. Suka ce in dai azumin da yake na ramuwa ne ko azumin da yake na bakance da mutum ya ayyana, to ya halatta ya yi shi da ya kulla niyyarsa da rana, in dai rana ba lokacin azhar bai ba. So abin Ahnaf suna ganin in dai azumin ramuwa ne ko kuma azumin bakance ne, ko da safe mutum ya tashi ya lissafa cewa ma inda zai je ba zai samu ma abincin da yake so ya ci ba, saboda haka bari kawai ya yi niyyar azumi ya ɗauka. Suka ce inda safe ne mutum yana iya yin wannan. Wa ruya anna Hudhaifa badalahu as-sawm ba'da ma zalat ash-shams fa sama. An rawaito cewa Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu an da rana Allah ya ji kawai bari ya azumi, fa sama, sai ya wuce da azumi. Wa qala Jabir bin Zaid: la yajuzu sawm at-tatawwu illa bi niyyatin min al-layl kal fard. Jabir bin Zaid ce shi yana ganin ko azumin farilla ne, nafila ne, mutum ba zai ba sai in yayi niyyarsa da daddare. Saboda su suna kallon cewa kowace ibada ya kamata ta fara, a fara ibadan nan da niyya. To wannan haka yake, ya zama mutum yanzu ba zai zo mutum ya fara sallah, ashe ba sallah ya fara ba, wani abu ya fara, yana so ya iqama ta zauna a bakinsa, sai zo yana ta kwatanta iqama, dama yana da alola, ya tsaya ya kalli gabas sai iqama. A zuciyarsa ya ji daman bayan iqama cewa ke Allahu akbar, sai ce Allahu akbar. Yace ai bayan ya tuna kuma bayan Allahu akbar sai me? Karatun Fatiha. Sai ce ai duk ma abin da ake a sallah ne, kawai wurin wuce da sallah. To wannan kage saboda farkon bai fara farkon abin da niyyar cewa sallah zai ba. To sai suka yi kiyasin wannan akan wannan mas'ala. To shi kuma qiyasun ma'al farq la qiyasa ma'an nas.
Idan ka yi ɗauko wata ibada ka haɗa ta da wata ibadar ka ba su hukunci ɗaya, in ba nassin da ya fitar da waccan ibadar daga wannan. Idan akwai nassi na hadisi takriri ko wannan, ba za a haɗa shi guda biyu ba. Misali, malamai suka ce idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, lokacin ba musulmi ba ne, sai izo in musulunta, to yanzu saura saki nawa, igiya nawa ta rage masa? Yes, eh? Sai suka ce ai sabuwa za a dawo ko? Wasu suka ce a'a, me zai dawo da shi sabuwa? In sabuwa za a dawo, an sake daura masa aure ne? Aurensu na kafirci aka tabbatar, saboda haka sai a tabbatar da me? To wannan kiyasu ma alfarq ne, kiyasu ma alfarq ne. Don al-islam yajibu ma qablahu, banda aure. Nassi ya cire aure. In ka ce al-islam yajibu ma qabl, duk abin da hukuncin abin da aka yi walla kafin musulunci, in aka musulunta ya ruguje, sai ka ce sai ka cire aure, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba daura wasu aure da suka musulunta ba. To kaga sai ce la qiyasa ma'an nas, to ba za a yi kiyasi akan wannan ba. To shi ma wannan nassi ya zo ya cire azumin nafila. Azumin nafila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fare shi ba daga ya fare shi da rana, ya fare shi da safe. Saboda ka sai ce to kowace ibada ya kamata mutum ya fara ta da niyya farkonta, amma azumin nafila yana iya faran niyyar yin sa ko da a cikin azumi. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Wa ruya an Ibn Umar annahu kana la yasumu tatawwan hatta yujma' min al-layl. Abdullah dan Umar shi baya yin azumin nafila har sai ya tabbatar ya ɗau niyyar yin azumin nan tun da daddare. Da daddare ya ji yana da niyyar yin azumi, to shikenan sai ya azumi. Amma inda safe ne baya faran azumi. Wa dalilu ala jawazihi, dalilin da yake nuna halaccin haka din na cewa za a iya farar azumi na nafila bayan gari ya waye ko da safe, ما أخبرنا أبو محمد عبد الله بن عبد الصمد الجوزجاني قال أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي قال أخبرنا أبو سعيد الهيثم بن كليب الشاشي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي وحول السند وقال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا بشر بن السري عن سفيان عن طلحة بن يحيى عن عائشة بنت طلحة عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم ياتيني. Yace manzo Allah sallallahu alaihi yakan zo min, ya shigo wajena, fa yaqul, sai ce a indaki gada, kina da gada? To gada kuma a wajen Larabawa abincin rana ne. Da abincin safe su ce masa futur, abincin rana su ce masa gada, abincin dare su ce masa asha. To yayin sai zai ce mata, kaga kenan yaushe ne yake zuwa yake tambayanta? Da ranar ne, ba ma da sassafe ba ne. Inda da sassafe ne zai tambaye ta futur ne. Fa aqulu la, sai cin ce babu. Fa yaqulu inni sa'im, ya ce to bari in ci gaba da azumi. Qalat fa atani yawman, ita ce wata rana kuma ya zo. Fa qultu ya rasulullah, sai nace masa ya ma'aikin Allah, innahu uhdiyat lana hadiyya, gashi an kawo mana wata kyauta. Qala wa ma hiya? Sai ta ce, ya ce mata menene aka kawo? Sai qultu haythun, sai tace wani bandakon dabino ne. Qala amma inni asbahtu sa'iman, tace da ku ni na tashi ina azumi. Qalat thumma akala, ce to amma tunda an sami wannan barin ci. Iza ka ce almutatawwi'u amiru nafsihi. In ka tashi da azumi ka je wani waje kuma ka ga wani abu da mai biyo sharabo, shikenan sai ka kare azuminka ka ci, ba kana da wata ranar ba. Sauran malamai suka ce ba abin da za ka yi, ba za ka ce ma wai za ka rama ba, daman kai ka fare shi kuma ka karya abinka.
Amma Imam Malik ya ce a sai ka rama. Aka ce ya za a ce sai ka rama ya Imam? Ice farawarka alkawari ne. In ka fara azumi me kai? Ka yi wa Allah alkawari za ka yi wannan ibadar. Yace saboda ka kai kwamitin kanka. Kawai yanzu an yadda an baka dama tun da na nafila ne, kana da damar yanzu ka karya shi. Amma tun da ka fara ka yi alkawari ka shiga ibada, ya ce Allah kuma ya ce wala tubtilu a'malakum. Saboda ka shi a wajen Imam Malik sai ka rama. Sauran malamai suka ce a daman kai ka fara kuma ka ajiye shi shikenan, babu zancen ramuwa.
Mace an ce bai kamata mace ta yi azumi ba sai da rana kula sai da mutane suka fita. To macen da mijinta yake irin su gurin fitan nan, sama baya dawowa sai wurin bayan magariba. To za ta iya in ya fita za ta iya ɗaukar niyya?
A'a, ba za ta bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da irin haka ne ɗabi'ansa ta yi. In ya dawo kuma tsakiyar rana ɗin fa, to kaga shi ta yi ba daidai kuma ta saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mana duk abin da ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yana tambaya ne wai irin matar da mijinta yake fita sassafe sai dare, to a dan wannan lokacin tana iya ta yi azumin nafila ko da bata nemi umarninsa ba? A ce a'a, ta nemi me? Ta nemi umarninsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni kar ta yi amfani da nata lissafin, ta yi amfani da lissafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in dai ta tafi akan nata lissafin to sai ta ga ba daidai ba, sai ta ga ba daidai ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. In dai ya faɗi magana ai ba magana ce ta wasa ba, lissafin ba na wasa ba ne. Ko da kai kana ganin ga wani lissafi dai, in ka bi sai kaga ka sami matsala. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an kawo abinci, abin nan a fara al'asha qabla al'isha ba, in an kawo abinci a fara cin abinci sannan a je a yi sallah ko? Amma za ga wasu ya ce a bari mu yi sallah tukunna a zo sannan a ci abinci. Saboda kaga ana cin abinci tafiya zabi, ko ana cin abinci kaza kaza kaza. To irin wannan sai ka samu cewa an sami matsala wani lokaci. Wani da aka ce wata babban ma'aikata a garin nan, aka zo aka yi meeting. To an tashi daga meeting ɗin manyan mutane fa, an tashi daga meeting da an kawo abinci, sai aka rabu. Wasu ka ce a yi sallah a ci abinci, wasu ka ce a'a, ga an ce al'asha al'aisha qabla al'asha, a ci abinci a samu nutsuwa a ji a yi sallah ko? To sai waɗanda suka fi tun da su abin nan ba su fahimci me ake nufi ba, sai waɗanda suka ce a je a yi sallah tukuna, a mu sauke nauyin sallah sannan a zo, sai suka fi yawa. Sai aka ce to shikenan a je a yi sallah sai a dawo a ci abinci. Sai aka fito a yi sallah, wani babban mutum babba daga cikin mutanen an ba shi buta haka zai ɗebi ruwa, ya miƙa wa wani butan a zubo masa ruwa, ce ɗan zubo min miya ɗin nan. Ka gani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙa buta a zubo masa me, saboda me? Miya ce a cikin zuciyarsa, musamman ƙanshin yana zuwa inda to shine ta yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a nan ne mafita take.
Su biyu ne fa aka yi rabon kwana. Ita ta san
Ai sunanta matarsa, sunanta matarsa. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن ابن أبي شيبة عن وكيع عن طلحة بن يحيى قال رحمه الله فيه دليل على جواز صوم التطوع بنية من النهار. Wannan hadisin yana nuna cewa mutum zai iya faran niyya da rana Allah ta yin azumi in dai bai yi abin da yake karya azumin ba kafin wannan lokaci. Wa annal mutatawwi'a bis-sawmi ja'izun lahu an yuftira, wanda yake azumin nafila ya halatta ya karya azumi. Wa fi wujubi qada ikhtilafun, amma ya zai rama ko ba zai rama ba wannan akwai tattaunawa tsakanin malamai, sayati ba'dahu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ruya an Ummi Darda anna Aba Darda kana yaqul, ta rawaito daga Ummi Darda cewa Abu Darda kana yaqul, ya kasance yana cewa indakum ta'amun, ya zo ya tambaya ce ko akwai abinci ne a wajen ku?
Fa in qulna la, in muka ce a'a, qala fa inni sa'imun yawmi, nace to bari in azumin ranata. Wa fa'alahu Abu Talha wa Abu Huraira wa Ibn Abbas wa Hudhaifa. Duk waɗannan suna yin haka. Saboda ka ya halatta kenan mutum ya fari azumin sa na abin nan na Ramadan, na tatawwu, bayan rana ta fito. Shi ma na Ramadan din, idan ya zama mutum ya kwanta bai san an ga wata ba, kamar shekara 2 da suka wuce ko shekara 3, wani abu ya faru cewa kusan kowa ya yanke ƙaunar a ga wata. Duk wasu mutane masu tafi sun kwanta akan cewa ba a sami labarin garin wata. Sai daga baya kuma labari ya tabbata an ga wata, kuma sarkin musulmi ya ba da sanarwar cewa ai azumi. Kaga lokacin da mutane da yawa sun tafi, ko ma ba su yi bacci ba ma ba su kwana da niyyar azumi. Wasu ma sun tafi sun kwanta, sun kwance, sun ce to ai an ce ma ba ga wata ba, saboda haka gobe 30 ga watan Sha'ban. Sai kuma da safe suka tashi, wani ma sai ya fito siyan kosai, ya ga mai kosai bata fito ba, ya kai yau wannan mai kosai bata fito ba, a sha ya za ta fito da Ramadan? Ta Ramadan ba an ce ba ga wata, ce ai an ga wata, daga bayan an sanar da cewa an ga wata. To shine malamai suka ce sai ya kame, sai ya rama wannan guda ɗaya. Wasu suka ce a zai ci gaba da azuminsa, zai ci gaba da azuminsa, domin shi khitab ɗin a lokacin ya zo masa. Tunda a lokacin ya zo masa, to daga nan zai ɗora. Kuma hakan ta faru lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane matafiya suka zo suka tabbatar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ga wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa ya ci gaba da azumi. Kuma aka ci gaba da azumi, kuma bai ce a rama azumin ba, sallallahu alaihi wasallam. Babu tanzihi as-sawm 'anir rafathi wa qawl az-zur. Babin da yake magana akan lallai mutum ya tsaftace azuminsa daga barin duk abin da yake na barna ko sabo da kuma qauluz zur, faɗin ƙarya. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana ahadukum sa'iman, idan ɗayan ku yana azumi, fala yarfuth wala yajhal, kada yayi kwarkwasa, kada yayi abin da yake na saban Allah ne, wala yajhal, kada kuma yayi wauta, kada yayi wauta, ba jahilci ba. Wauta shine jahal. Ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilin. Da duk wanda ya mana wauta, kuma za mu yi masa wauta sama da wautar mai masu wauta. To wauta shine malamai su ce ai saban Allah ma wauta ne, domin ina wawancin da ya kai ka zo kan ƙasar Ubangiji da ya shimfiɗa kana saba wa Allah ne, kuma ka ji labari, in kai musulmi ne, ka ji labari cewa akwai wani da ya zo yana saba wa Allah akan ƙasar Allah ɗin, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, sai muka umarci ƙasa ta kece, ya faɗa ta afka masa. In a sama kake kan bene, ka ji labarin inda aka girgizar ƙasa, baraguzai suka bugo suka rugurguzo akan mutum. To ya za ka yi ka je ka haɗu da Allah kana cikin wannan aikin sabo, kuma akwai yiwuwar hakan? To kaga wanda yayi wannan, mutum yana yin sabo, akwai wauta a ciki, tunda kana sabawa wane? Al-muqtadir, azizun muqtadir, mai buwaya, mai iko a kanka. A koda yaushe kana cikin yi yana iya ɗauke numfashin ka ya tsaya cak. To kaga cikin saban Allah akwai me? Akwai wauta. قال أخبرنا أبو الفضل عبد الرحيم بن عبد الرحمن بن محمد بن عفيف الكلار البوشنجي بها قال أخبرنا أبو علي منصور بن عبد الله بن خالد الشيباني الحافظ قال أخبرنا أبو بكر محمد بن بكر بن محمد بن عبد الرزاق التمار بالبصرة قال حدثنا أبو داود سليمان بن الأشعث بن إسحاق السجستاني قال حدثنا أحمد بن يوسف بن يونس قال حدثنا ابن أبي ذئب عن المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man lam yada qawla az-zuri wal amala bihi falaysa lillahi azza wa jalla hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu. To wanda duk bai daina qawla zur ba, qawla zur shine ƙarya, fadan shine abin nan shaidar zur, qawla zur wa shahadatu zur, mutum ya kirkira abin da yake bai sani ba ko baya da masaniya ya faɗa ya kafe kuma akan wannan magana, shine qaulul zur. To wanda bai daina yana azumi ya ci gaba da faɗin ƙarya, ya ci gaba da faɗin abubuwan da yake yi, wal amala bihi, ya ci gaba da yin aiki da ƙaryar da qaulul zur din, falaysa lillahi azza wa jalla hajatan, Allah madaukakin sarki baya da buƙata an yada ta'amahu wa sharabahu, Ubangiji ya bar ma cin abincinsa da abin shansa. Wannan gargaɗi ne ake wa wanda yake azumi kuma yana aikata wani abu, cewa to me ya daina cin abinci da abin shansa na halal bayan ya zo yana cin naman mutane kuma? Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan? To me yasa wancan dama haramun ne naman mutum ko mai rai, ballantana maitan? To kuma yanzu ya an haramta masa wannan, ina ga an haramta masa abin da yake halal, ya ci dabino haramun ne, ya sha ruwa haramun ne in yana azumi, to ya zai zo kuma yana cin naman mutane? Yace to shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in dai ma zai haka, to me na barin abin da yake halal ne a wurin sa ma a asali, tun daga shi ya zo yana cin abin da yake haramun ne a tattare da shi. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن آدم بن أبي إياس عن ابن أبي ذئب قال أخبرنا أبو عبد الله الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني قال حدثنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشمهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا عمرو بن أبي عمرو عن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم ياتي: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش. Ana iya samun wani mai azumi ba abin da ya samu a cikin azumin nan na sakamako in ba wahalar da ya sha kawai ta yunwa da ishirwa ba. Wa rubba qa'imin hadduhu min qiyamihi as-sahar. Wani kuma ana iya samun wanda yake mai tsewar dare, ba abin da ya samu na tsewar daren nan in ba rashin bacci ba, saboda bai yi abin da ya kamata ba ko bai yi abin bisa tsarin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda Allah ta'ala ya umarni, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Don daga inda mutum yana azumi dama ko ba lokacin azumi ba, wala yaktab ba'dukum ba'da. To idan azumi ya zo sai mutum ya ƙara ƙoƙarin kiyaye bakinsa, saboda abin da zai zo yana faɗa wanda yake ba daidai ba na sabo ɗin nan yana wa azuminsa illa, ta yana iya kai ya zama da ya cinye ma azumin gaba ɗaya. Sai shi ne zai zama ya yi azumi amma kawai ya yi yunwa ne, ya yi ishirwa, amma lada kuma bai samu. Saboda haka dole ya zama mutum in yana azumi ya yi ƙoƙarin lallai ya tabbatar da kiyaye bakinsa. Shi sa wasu daga cikin malamai suka fassara cewa Annabi sallallahu alaihi ya zo ya tarar da wanzami da wani ane masa ƙaho. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce aftara hajim wal mahjum, wanda yake ƙaho azuminsa ya kare ko ya kare azuminsa, wanda ake wa ƙaho azuminsa ya kare ko ya kare azuminsa. To malamai suka ce ba yana nufin ƙaho yana kare azumi ba. Annabi sallallahu alaihi ya zo ya tar da su suna maganan da yake kaman giba ne. Kasan kuma wani lokacin da mai aikan da za su yi wa mutum wani lokacin ana yanke maka farce ko ana maka aski ko ne, sai ka gani an zo ana ta wata magana ko shi sa aka ce ma an samu irin masu jami'an masu farin kaya sukan shiga irin wannan su zo suna yanke maka farce ko su ne maka aski. To da lokacin sai ka saki jiki kada ta sakin baki. Sai ce nan unguwar ma akwai wani, eh, ai makocina ne daga can baya. To dama wani information yake nema ko?
To sai aka ji su suna irin wannan magana, shine sai aka ce musu wannan magana. Shi yasa wasu malaman ba sa ganin cewa ƙaho yana karya azumi, suna ganin ba laysa alhadithu ala zahiri. Babu qiblati sa'im, babin da yake magana akan hukuncin yin sumba, sumbantar iyali. Mu sumba ba ta cikin al'adarmu kamar yadda take a cikin al'adar Larabawa. Wani ɗabi'a ne wacce take mai girma a wajen Larabawa. Annabi sallallahu alaihi ya ga wani yaro ya ɗauke shi sumbance shi, sai wani ya ce masa, ya Rasulullah, ni ban taɓa, ina da yaya 10 amma ban taɓa sumbantan wasu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, a wannan yana nuna kaman ba tausayi a zuciyanka. To kaga wannan a ɗabi'an Larabawa kenan ko? Amma a ɗabi'an mu bai daga cikin nuna ƙauna da nuna tausayawa sumbanta. Saboda haka za a iya cewa akwai abubuwa waɗanda suke mutane suna yi ko Larabawa suna yi, musulunci ya zo ya halatta musu. Wannan baya nuna cewa kai ma sai ka yi. Baya cikin al'adar ka. Yana nuna ya ce wannan abu suna yi, musulunci ya zo ya halatta, ya nuna mu cewa za a iya ci gaba da wannan, bai hana su yin ba. Wannan baya nuna cewa to duk sauran mutane ma su koma suna sakawa ko suna yin wannan abin. Shine abin da wasu malaman su suke kira su ce sunanul adat. Al'adu ne na mutane suka zo suna yi kuma musulunci ya ba su suna yi. Shi sa akwai wasu abubuwa ɗin da in ka ga al'adar mutane ba sa yin ta ko suna yi, in ka bi tarihinsu da zamantakewansu za ka gano ko dalilin da yasa suke yi ko dalilin rashin yinta. Kuma za ka samu cewa yana da amfani wannan dalilin rashin yi ne. Kuma dan mutane suna yi yanzu ko a Larabawa akwai abin da za ga wasu suna yi, wasu kuma sun kyamaci abin. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ba na cin naman damu, amma kuma gashi ana ci a gabansa a kwanan sama, bai hana ba ko? Amma shi ya nuna cewa ya ce mu a Makka al'adar mu tana kyamarsa, tana kyamar naman damu, amma cin naman sa me? Cin naman sa halak ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ci. To da wannan ba zai sai ba za a ce an haramta shi ba. Abinda kuma yake ci ba za a ce kai kuma dole sai ka ci wani abin ma baka san shi ba, an faɗi sunansa ba za ka yi ka gane shi ba. Saboda haka wannan hukuncin in mutum yana yi ba laifi ba ne ba, in kuma baya yi ba za a ce masa shi ma ba laifi ba ne, ya kamata ka ringa yi. Saboda ba dole ba ne al'adar mutane ta bayi ta nuna cewa wannan nuna ƙauna ne da nuna soyayya da wasu abubuwa. Tana iya yiwa a al'adar mutane akwai wani abu da suka yi la'akari da shi wanda ya sa wannan abin ba sa yi. Tunda ai dai kai baka taso a gida ka gani cewa magabatanka suna yin sumba ba, kuma ka san akwai so da ƙauna ko akwai tausayi da jin kai tsakaninsu ko, amma ba za ka ga suna yin wannan abu. Wanda su kuma suna da wasu abubuwan da suke yi na ƙauna da jin kai ɗin wanda yake samar da wannan abin da ake buƙata a ƙauna da jin kai. Abin da yasa wannan dogon bayani shine akwai al'adu da muke ɗebowa mu shigo da su cikin al'adunmu, ko da kuwa waɗannan al'adun daga wasu wajen mutane ne musulmi, ba tare da la'akari da yanayin rayuwarsu da yanayin rayuwarmu. Ko? Yanayin rayuwarmu daban, ta iya yiwa akwai wani abu da magabatanmu ya sa wannan ɗabi'an ba sa yin. Saboda haka kasancewar wasu suna yi ɗabi'an musulmi, za a ce musulmi suna yi, mu akwai za a iya cewa mu ba za mu yi ba, ko kuma mu ba ma yi saboda abu kaza abu kaza. Kaman ɗabi'an ko al'adar runguma, mu'anaka. Kaga wajen Larabawa in suna so su nuna karɓarka da me zai su maka me, zai su rungume ka, kai ma yaka ji wani iri daban, saboda me? Al'adan ka baka saba haka a ce mutum ya zo ya rungume ka ba. To akan samu waɗanda suka je suka zauna da su, suka tasirantu da su, sai su zo su yi ta ƙoƙarin sai sun shigar da wannan al'adan cikin mutanenmu. Akwai mutanen da yi musu wannan ɗin da kake yi, su kana cutar da su ne, Kana cutar da su ne, saboda su ba su saba cewa namiji dan uwansu ya rungume su ba. Kuma watakila abinda suka fi gani, in aka sami irin wannan ɗin ma, wasu mutane da suke da wata muguwar ɗabi'a su suke yin wannan. Ku a can gurinku ba haka bane, ba haka bane. Salim alim ake yi a yi a gaba. Amma nan kuma wasu sun gyara sun yafa, kuma ku ba ɗabi'an ku bane, ba al'adan ku bane ba. Saboda ba za ka zo ka ce in ka gamu da wanda ya zauna a can ya iya, shi ma sai ka yi masa. Amma wanda yake sa wanda ya zo ya ce a ni a jamu ne, a zauna lafiya, ni a jamu ne. To ba yana nufin dan Larabawa ko wasu musulmi suna yin wani abu. Ita al'ada da ka gani, al'adar mutane shari'a ce, al'ada muhakkama. Sau yanzu in aka zo ana shari'a a kotu ko a littafi, zai a ce wannan za a mai da shi ne adatun nasi, me al'adar mutane ta ce ko ya mutane suke, shi ne shari'a. Kenan musulunci ya yi la'akari da me? Al'adar mutane, in dai bata saba wa shari'a ba, in dai ba wani abu bai zo ya nuna cewa nan ba daidai ba ce, ko kuma sabaninta ne abin da yake daidai, mutane sai su yi al'adansu. Kuma ba kowace al'ada ba ce ba don wasu suna yi ko su waɗannan da musulmi ne, kowa zai ce zai ɗauko wani al'ada yi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.